In ke kewaye, salamu alaikum, da Allah duba, akwai wani ɗan yaro ɗan ƙarami mai faɗin huska, yayi kama da ni, ɗana na, da Allah ɗan kira min shi in gane ko shi in ɗan je sanyi sanyi. Wa ya fitar da ke a gidan? Kiki ja ma kanki. Don haka alfahari yana sa Allah ya kori mutum cikin ni'ima. Ƙaruna, Ƙaruna mai kuɗi ne, cikin mutanen Musa yake. Misali na biyu kenan, cikin mutanen Musa yake. Allah ya bashi dukiya mai yawa. Allah madaukakin sarki ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح.
Sai ya ce me?
إن الله لا يحب الفرحين.
Kai ku ce Allahu akbar. Ƙaruna, kuna da labarin shi kuwa? Wani katafare mai kuɗi ne, mai kuɗi ne, kuɗi kuɗi kuɗan kabira. Eh, kuɗi, ya tara kuɗi, ya tara dukiya, maloniya ne. Allah madaukakin sarki ce inna Qaruna kana min qaumi Musa. Ya kai Annabi Muhammad, bari ka ji wani labari. Inna Qaruna kana min qaumi Musa, lallai Qaruna cikin mutanen Musa yake. Fabaga alaihim, sai yayi ma wato Annabi Musa girman kai, yayi musu zalunci, yayi musu girman kai, yayi musu zalunci, ya tsallake iyaka, yana nuna shi wani abu ne, wata tsiya ce a cikin mutane ma dole a saurare shi, haka ke gani. Allah madaukakin sarki ya ce wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwa. Ku ji wata magana ta Allah. Makullan da ake buɗe kofofin shagunan Ƙaruna, makullai, makulli da ake buɗe kofan shaguna, jakkai aka wa lodi da safe, jakkai masu lodin makullan daban. Za a zo a tara jakuna, a tara jakuna, a tara jakuna, ai ta loda musu makullai, ba kayan shagon ba, makullai kawai. Za a je buɗe shaguna, waɗanga jakkai an loda musu su yi nan, waɗanga jakkai an loda musu ta sama can, waɗanga jakkai an gama lodi su yi nan, waɗanga an gama lodi su yi nan, nan nan ma an gama lodi su yi can. Masu aikin loda makullan kawai suna nan zama ɗaya suke, masu loda makullai ne. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuzi. Allah ya ce mun bashi taskoki na arziki, ma inna mafatihahu, wanda makullan da ake buɗe shagunan, latanu'u bil usbati ulul quwwa, sai an samu jama'a masu ƙarfi, masu lodi, masu loda makullan da za a je a buɗe shagunan Karuna. Allah ya bashi dukiya. Allah ya ce fa baga alaihim, amma ya ƙi yadda ya bi dokan Allah, ya ƙi yadda ya bi Allah da abin da Allah ya bashi. Iz qala lahu qaumuhu la tafrah, mutanen su suka yi mai wa'azi, ka daina alfahari da abin da Allah ya baka. Fitowa yake yana tinkahu, yana kuri, yana nuna shi wata tsaya yake a cikin mutane tunda Allah ya bashi kuɗi. Wallahi ka san wata mata da ka ganta, wallahi abin tausayi ce in ka san Allah. Da ka ganta kaga abin tausayi. Saboda me? Saboda tana kallon kanta, tahiyar ta ma ta sha bamban da sauran mutane. Kai sai ka ɗauka ba da maniyyi an ka halicce ta ba, sai ka ɗauka ba cikin ciki ta kwanta ba, sai ka ɗauka ranar haihuwa ga baki ta hito, ita ba can ta hito inda kowa ka fitowa ba. Sai ka ɗauka jini bai biyo ba ranar haihuwanta, sai ka ɗauka ba a yi mata wankan jarinta ba, sai ka ɗauka ba ta yi wasan ƙasa ba, sai ka ɗauka wata ce daban ta fi kowa. Tafiyar ta ma wani kuri take, tana wani murgida, tana wani Allah wa ke mi ke awwa. To ka'ida ce ta Allah, da zarar mutum na kallon kai ne da irin wannan kallon, wallahi ya rushe kansa. Yanzu kuna jin Ƙaruna kuɗi Allah ya bashi. Wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwa iz qala lahu qaumuhu la tafra. Lokacin da mutane suke cewa kar ka yi alfahari, ka daina alfahari, inna Allaha La yuhibbul farihin. Allah baya son mutane masu alfahari. Allah baya son mutane masu alfahari. Ƙaruna buɗe bakin sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Ai ilimi aggaran, na iya kasuwanci, shi yasa Allah ya bani kuɗi, don haka zan yi wa ni ga dama. Haka ne? Eh, haka ne. Yanzu kai ba za ka doko ka yi. Na gaya muku, mai alfahari mai jin kai ne. Ki lura, ko da cikin ku 'ya'ya mata, duk matar da ke jin kanta, tana jin kanta, tana jin kanta, wallahi wa'azin ki bai sa ta doko. Sai ke gama wa'azi, ke gama jan aya duka, ta ce sannu malama, sannu Abubakar Gumi. Wannan na fassara miki ba ta da niyan karkatowa ba, wannan ne ajandar ta ba. Ai ga sallah kala takwas na yi bara, ga sallar bara kala biyar na yi, bala kala 10 nika son in yi, sai na kai 10. To in ki 10 sai an kai me? Ta haihu ranar biki, ban san ko wani ƙauyenci da ake yi can wajenmu ya kawo nan ba. Kala bakwai an kai ko kala takwas, wata kala 10. Sai dai ta shiga ɗaki ta yi shiri, ta canjo kaya, ta zo ɗaya gaban mutane ta zai kantam ɗaya a kalle ta, ga ta nan ta hito. Sai dai ta koma ta cire wannan kayan, ta koma sawo wani, ta zo ɗaya gaban mutane ta zai kantam. An kalle ta, ta nan kalle nan, ta kalli nan, sai ta koma ta shiga ɗaki, ta koma ta canzo wasu, ta komo gaban jama'a kuma ta yi tsaye kantam. Wai sai ta yi hita 10, a ce nan hita 10 ta yi. Don Allah, mi an muhimmancin wannan hita 10? A iya tunaninki, matsayinki na ɗiya mace, menene mi a fasarar wannan? Na'am, tana so ta ce muku tana da kuɗi, shine fassarar maganan, amma ba da baki ake gaya muku ba, yanzu kayan ake nuna muku. Ita ko wata mahaukaciya sai ka ji ta ce kai, wallahi hita 10 ta yi, maye ta 10, kuma kowane zane kake gani, kowane zane daban-daban, kowane wallahi da kake. Ke san wanda aka yi aka same su? Ila an hada da zinace-zinace ma, an hada da bashi, an hada da satan kayan miji, babu abin da ba a yi ba. Kalli ɗakin ta, katifarta ta dubu nawa ce, gadonta na dubu nawa ne, ɗakin da take zaune, ɗakin dami-dami ke ciki, mijinta nawa yake mallaka. Kenan wannan kaya kayan ƙarya ne ko ba kayan ƙarya ba ne? Ya kamata a ce tana da gadon miliyan 2, katifarta irin katifar da ake ɗaukowa ce yar Dubai. Kun san katifa yar Dubai? Wata katifa ce yanzu yadda muke nan garin ba ana zafi ba, to kawai da wuta ake jona ta, tana tare da AC. AC da an kwanta, katifar ke ba da abin da kake so ka samu kawai. Da ka kwanta sanyi kake buƙata, eh, akwai inda zaka danna, katifa za ta baka sanyi, ka yi bacci yadda kake buƙata. In lokacin zafi ne za ta baka sanyi, in lokacin sanyi ne shigewa ɗaki kake ka kulle ka kunna ta baka zafi gwargwadon yadda kake buƙata, ba zai dame ka ba. Ya kamata a samu katifar ta irin wannan ce ta miliyoyin kuɗi. Ƙila ma ɗakin ta na laka ne, da laka aka yi shi. Amma wai yanzu tana so ta gwada muku mai kuɗi ce, hitanta 10, saboda ɗaya tana wawuya. A to in ba wawuya ba, Allah ramma, ai wauta ne wannan. Kyau ki shiga ɗaki kui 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 kui, ke canza kaya, ki zo ɗaki tsaye gaban mutane kui gaba wata shaidaniya. Don Allah wannan ma ya kamata ce ke ji kunya mana. Kuma wannan na gwada ƙarya kike yi, domin ɗakin ki babu komi. Manzon Allah ya faɗi gaskiya, manzon Allah ya faɗi gaskiya. Wallahi sai da annabi ya hikaito irin wannan labarin. Ya kamata ki yi gaskiya, abin da an gare ki shi an gare ki. Ranar biki ba a ce karki kwalliya ba, yi kwalliya ki fito ki zauna cikin jama'a. Abinda Allah ya hore miki kenan, Allah ya sa albarka. In ma ya hore miki kala 1000 ki yi, wa ya kamata ki gwada ma? Ba miji ya kamata a gwada ma ba? To su waɗanda da ke gwada ma, me amfanin gwada musu? Ke gwada musu ne don aje a yaba ki, a ce kina da kala 10. To za su je su faɗa. In an faɗa miki samu, ko ke san cewa ana faɗi wata za ta ce hin Allah dai ya sawaka wance kan dole ko kala 20 an ka ce ta yi ban gaddama, don wallahi inda taka shiga baki iya shiga wurin nan.
Me ya fasara wannan magana? Ba ku gane ba? Ai ko kala 20 an ka ce ta yi, ban gaddama, don wallahi abin da wancan ka yi baki iya yi ne. Me ya fassara wannan magana? Akwai mugun abu tare da ita ko? Amma da shi ake ta kuri, ta shiga ta hito, ta shiga ta hito, ta shiga ta hito. Haka mutanen Ƙaruna suka yi mai nasiha, la tafrah, ka daina alfahari, inna Allaha la yuhibbul farihin. Allah bai son mai alfahari, Allah bai son mai alfahari. Da zaran ka shiga cikin jerin masu alfahari, sunanka baka cikin waɗanda Allah yake so. Allah bai son ka, Allah bai son ki. Da Allah ya ce bai son ki, ke ke san makomaki, wallahi ke san makomaki. Allah kai mana gafara. Inna Allah la yuhibbul farihin. Buɗe bakin sai ce inna ma utitu ala ilmin indi, ilimi a garin yasa Allah ya bani. Wallahi sai da Allah ya ja mai kunne. Allah madaukakin sarki sai da ya ja mafi Ƙaruna kunne, ya maimaita wata magana cikin Alkur'ani mai girma, ya ce shi Ƙaruna bai da labari mun hallakar da waɗanda suka fi shi kuɗi, suka fi shi tara dukiya? Mun hallakar da waɗanda suka fi shi kuɗi, suka fi shi tara dukiya, sun tara, sun tara, mun hallaka su. Ba wa Allah takama jama'a, ba wa Allah takama. Bari in gaya miki wani abu. Ki lura da matar da take garinku a nan Makera. Bari in buga muku misali da garinku. Ƙila nan garin ke san wata mata da ta daɗe tana bugun gaba, mijinta bai isa ya mata kishiya ba. Ƙila kuna da labari. Akwai mata da yawa da suke da wannan ɗabi'ar. Wallahi bai isa ba, ƙarya yake yi. Sai Allah ya batta ta yi shekara 35 tare da shi, ta haihi 'ya'ya, sannan Allah ya bashi iko ya taushe ta, ya auro wata zakakura ya kawo, kuma ta rasa yadda za ta yi da ita. In ta matsa ma kila a sake ta. Kun san abin da ya sa Allah ya mata wannan? Alfahari, bugun gaba, ba wanda ya isa. Inda ma ta yi shiru da bakinta, sai Allah ya batta da manufanta har ta mutu tare da mijin. Amma wallahi duk ki buga gaba cewa ba wanda ya isa, sai Allah ya gwada miki ƙarya kike, ba kowa kike ba. Ƙa'ida ce ta Allah, ƙa'ida ce ta Allah. Da ke nuna ke wata tsiya ce, sai Allah ya gwada miki ƙarya kike yi. Iz qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Yace don ina da ilimi Allah ya bani. Allah madaukakin sarki ya aiko mala'iku, aka girgiza ƙasa, aka shigar da Ƙaruna shi da gidansa, aka yi ƙasa da su. Har yanzu Ƙaruna na cikin ƙasa da shi da gida ne suna can suna tafiya, saboda ya nuna shi wata tsiya ne. Da zaran ka nuna wa Allah wani abu kake, sai Allah ya gwada ma ba kowa kake ba. Akwai wasu mutane, misali na uku, akwai wasu mutane da suka yi muhawara a cikin Suratul Kahfi, alaramma. Wasu mutum biyu, ɗaya ya zo yana yi ma ɗaya wa'azi ne. Da ya zo yana yi mishi wa'azi, Allah ya ba shi kuɗi, ya ba shi dukiya. Ya zo yana yi mishi wa'azi, wanda ka ji tsoron Allah cikin dukiyar ga da Allah ya baka. Ina jin wadrib lahum masala ashabul ko wadrib lahum masalan rajulaini.
واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
كلتا الجنتين.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya kai Annabi Muhammad, wadrib lahum masalan rajulaini, gaya ma mutanenka misalin waɗansu mutum biyu. Ja'alna li ahadihima jannataini, ɗaya daga cikinsu mun bashi gonaki guda biyu, manya-manyan gonaki. Allah ya sa kuna fahimtar menene alfahari yake jawowa. Ƙaruna da muke magana yanzu ya yi nasara cikin bugun gaba da ya yi? Allah bai rushe shi ba? Dukiyar ta lalace ko ba ta lalace ba? To ga na uku. Na ɗaya da muka fara, shaidan da ya buga gaba shi ba zai duka wa Annabi Adamu ba saboda ya fi shi. Allah ya tsine mai, ya kore shi cikin rahama ko bai kore shi ba? To ga na uku, wani mutum ne mai kuɗi, Allah ya bashi gonaki guda biyu. Ja'alna li ahadihima jannataini. Ɗaya daga cikin su, inji Allah, ya ce mun bashi gonaki guda biyu min a'anabin, ko gonaki na inabi. Wa hafafnahuma bi nakhlin, muka kuma kewaye dabinan, wato muka kewaye wannan gonan na inabi da dabino. Wa ja'alna bainahuma zar'a, tsakanin dabinan da inabin kuma akwai kayan gona iri daban-daban shuke. Kiltal jannataini atat ukulaha wa lan tazlim minhu shay'a. Waɗannan gonakin guda biyu, duk abin da ake so a samu, babu abin da ba a samu a ciki, komai ana samu. In ya shigo cikin gona, zai ɗibi abin da ya ga dama ya ɗiba, zai sai da abin da ya ga dama ya saida, zai sai abin da yake so ya saya. In ji Allah ya ce walam tazlim minhu shay'a. Kuma cikin ayar, in ba ku manta ba, sai ya ce waje Allah abin nan, akwai korama, koramun ruwa suna gudana ciki. Wa fajjarna khilalahuma nahara. Kiltal jannatayn atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara. Haka ne? To sai Allah madaukakin sarki sai yana ba mu labarin wannan bawan Allah. Sai wani malami, kila wani alaramma ne, sai ya zo ya same shi, sai ya zo yana musu wa'azi. Wa kana lahu samarun fa qala li sahibihi, ko?
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وولدا، أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه، قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa kana lahu thamarun, cikin gonan akwai 'ya'yan itace kowane kala. Faƙala li sahibihi, sai ya ce ma abokin maganarsa, wa huwa yuhawiruhu, suna tattaunawa, suna conversation tsakaninsu. Ana aksaru minka malan, ka dan sai na hika kuɗi ko? Wannan menene? Na'am, na hika kuɗi wallahi, kai ka san na hika kuɗi wallahi, wallahi na hika kuɗi. Wa azzu nafara, kuma na fika jama'a, na fi ka jama'a, na fi ka kuɗi. Ko a gwamnati aka yi ƙarata, kafin a kamo ni sai an kama irin ku sama ga 1000. Kai ɗin banza, nawa gare ka? Wannan menene? Alfahari ne. Ana aksaru minka malan, na fi ka dukiya, na fi ka kuɗi, wa azzu nafara, na fi ka manyan mutane. Yanzu wannan abokin magana, ran wancan da aka gaya ma wannan magana, zai ji daɗi? Don Allah, zai ji daɗi tsakaninku da Allah? Kina magana da ƙawarki ta ce ke dakata da Allah Ladidi, ke dai san mun hiku kuɗi ko? To ki waɗi abin da za ki waɗi, don duk abin da za ki waɗi kallon ki duka Allah, don mu muna da kuɗi. Sannu masu kuɗi, Allah ya ƙara maku, amma akwai matsala, akwai matsala. Ke ga wannan magana da ki faɗa, wallahi ke ja ma kuɗin gidanku matsala. Kina faɗin haka, wallahi ke ja ma dukiyar gidanku matsala. Saboda dukiyar gidanku wa ya ba da ita? Ashe shi Allah da ya ba da ita, me kuka bashi ya baku kuɗin? Tara hanya kuka yi ta makera cewa ba mai wucewa sai an baku kuɗi, aka ba kuɗi a gidanku? Ganin daman Allah ne, ganin dama ne na Allah. Abinda Allah ya so ya baka shi zai baka. In bai ga dama ba, ba wanda ya sai sa ya baka. In ba ka ba, mai ƙarfi za ka gani cikin gonan wani alhaji ɗirke ke ɗime mai ya yi girma ƙato, wanda in an aje kwanon langar tuwo sai ya share ta, ya ce kuma a ƙaro mai, amma noma yake, kwadago yake gonan alhaji. Ga alhaji ɗan firit mai kuɗi, mai aikin nan da zai sheko da gudu ya runce ido sai ya ɗauki alhaji ya wuce da shi. Amma alhaji ke control ɗin shi, sai ka ji ya ce baka nome nan ba, wallahi ka gyara, ya kana so in biya ka gyara nan, can ma wallah bai nomu ba. To alhaji kai hankuri, to za a gyara. Nawa alhaji ya ba Allah ya sa Allah ya bashi kuɗi? Ganin daman Allah ne. Ban san ko kun gane ba jama'a. Ku lura da wannan magana, wallahi ko budurwa da take cikin 'yan mata ta fi kowa kuri da takama da jin kai, In Allah zai bata miji, za ga an ɗauko wani hatsibibi, wani dakari daga can gehe, ya kai ta gida ya ta gwada mata bone. Alfaharin ne yasa Allah ya mata wannan wulakanci. Ku sa ido, ku lura da kyau. In ba ku sani a baya ba, daga yau ku sa ido. Duk wanda ta yi kowa alfahari, za ki ga mijin da Allah zai bata miji ne wanda zai wulaƙanta ta. Ko an ji daɗi, ba a daɗewa, wata ɗaya, wata biyu, an gama, ta dawo cikin wulakanci. Akwai wata yarinya da na santa, tafiya take, in tana tafiya haka take tallabe waya. Eh, ban san abin da a cikin waya ba. Wayan nan da kowa yana da ita a gidan shi, amma haka ake tallabe screen touch, ana wani kuri, ana wani magude magude. Ni kuma na kasa hankuri, ranar na kira ta, na ce, "Ke da Allah zo, da Allah, ɗaya gidan wa kike a garin nan?" Ta ce, "Wannan tambaya fa, wani irin tambaya ne wannan?" Ni ce, "Allah baki haƙuri, ni dai ina ganin kina wucewa nan, kuma na ga kullun nan ne hanyar ki, amma ina so in ce don Allah ina ne gidanku?" Eh, ta ai ni tambayar ne ban gane ba. Ni ce, "Ai bai ba za ki gane wannan tambayar ba. Ni dai ina so ki don Allah ki taimaka min, ina ne gidanku?" Ta ce gidansu na nan baya. Na ce, "Can haka?" Ta ce, "Eh." Ni ce, "To ai nan duk ban san wani gida da yake yana ana iya sai da shi miliyan 5 ba. Duk nan gidan talakawa ne, daga gidajen laka sai gidajen zana, sai wanda aka samu kwano aka kewaye shi, sai wanda adda katako." Ta yi tsoki za ta wuce, ta ce, "Dan tsaya don Allah." Sai ta tsaya. Na ce, "Ke ga wannan kurin da kike yi, ke ga wannan alfaharin da wannan jiji da kai da wannan kallon kanki da kike yi, wallahi ba baki ne muke ba, sai Allah ya rama miki abin da ke yi. Wallahi sai ke mamaki." Eh, ta ai irin ku ne yan sa ido, komi mutum yake. Na ce, "Na da ke da san lahiwa ne ki ko?" To ta yi ta wuce. Ikon Allah, sai ga wani direban mota ya zo yana son ta. Ya liƙe mai, ya liƙe mata, ta liƙe mai, tana son shi. Aka daura aure, aka daura aure. Ta zo gaban mota, ta shiga babban mota ce, sai ta shiga gaban motan ta yi zaune, ana ta kuri. Rana guda Alhaji ya aiko aka anshi motar mijin. Dama ba mota suta ba, ba ga tuƙi yake yi ba. Kun san ku mata wauta ta kare wajen ku. Da zaran an zo neman aure da ta kallai aka ce ai shago ya ka tsaro, ita uwar da dangin ba su lura da shagon wane ne, shagon wane ne fa, motar wane ne, motar wani ce fa. Da an anshe mota ya zama talaka, da an kore a shago ya zama matsiyaci, da Alhaji ya mutu ƙwace mota za a yi ta zama ta gado, da Alhaji ya mutu an ƙwace shago ya zama na gado, ba shi da komai. Amma wai kuma kwakwalwar ku ba ta baku wannan, kawai abin da ke burge ku, in ta je a hada mata da man shahi da sabulun wanka da wane ne, a cika mata leda. Ka amma dai yana son ki. Kina ganin sabulu da man shahi da kayan da aka baki halal ne ki ci ko haramun? Kayan shi ne. Inda Alhaji na nan zaune yana cika miki leda ya baki wannan, ya gwada kenan ba halal ya baki ba. Kuma ke kina ganin son ki ake yi. Sai ka ji ana, "To wallahi ta yi sa'a, wallahi mai kuɗi na, ai shago ya ka tsaro can daidai kwana, inda baka san wani babban shago da akwana ba, to nan na hika sana'a, nan hika sana'a." Wannan nan ne hankalin mata ya ƙare. Akwai wani aka kawo shi irin shagon na aka ajiye, ya fara 'yan mata wannan ta zo, Safa da Marwa suke ta yi wajen shi, Safa da Marwa, kuri yake, takama yake, ya hau wannan mashin ya saida, ya koma ya hau wannan mashin ya saida. Ni kalle shi da ce, "Kwana ka ya kare, billahi lazi kai an gama da kai kawai." Waya da ya tashi sayan waya, sai so Galaxy A50, kuma babbar babbar ta naira 300,000 da wani abu waya. Duk wanga abu da yake mai gidan shi bai gane ba. Ranar nan ko da mai gidan ya shigo shago girshi, sai ya same shi da waya yana murza. Ya kalle shi ya ce, "Wannan waya waye?" Sai ya ce waya abokin shi ce. Sai mai gidan ya ciro waya, sai ya kira abokin nashi ya zo, ya ce, "Me yasa kake ba wani waya kai na ma wasa da ita?" Ya ce, "A ni wallahi ban ba shi waya ba." Gashi zaune. Ya ce, "Ka ce waya shi ce." Ya kama yan kame kame, sai aka anshe wayar. Da ya anshe wayar, ya anshe abubuwan da aka gare shi, kuma ya ce ya kore shi. Wadda ta aure shi akan wannan, ina take yanzu? Za koma gida ya zauna da shi da ita, a shiga ɗaki a yi tagumi. A to babu kuɗi, ƙarya ta ƙare.
Ku ko mata ba ku san ƙarya ba. Zai sa ɗan jis ɗin shi inda ya ɗan yage nan, ya ɗan makale nan, nan ya ɗan sha ko bakin mai, ya ce miki daga Legas yake, ga 1000 ki jira, in dai na dawo komai zai yi kiliya, kar ki damu. Sai ki koma kina ta haɗiyan miyau, kina jira nan da zai dawo. In ya koma dawa ya ce wallahi mota mu ta lalace a hanya, an nan samu yan matsala ne kawai, kar ki damu, in dai na dawo dai komai an nan, kar ki damu, ga dai 500 ki dan sha ruwa, kar ki damu. Haka zai ta miki na yan siyasa kullum, kar ki damu, kar ki damu, kar ki damu. Kina nan kina ta sa rai, ba abin da zai baki. Da mutumin ƙwarai, mutumin kirki ya zo neman ki, ba kya son shi. Wanda zai je ya riƙe ki, ya kula da mutuncinki, ya tabbatar da ɗiyaucinki da ɗiya mace, ya baki haƙƙin da Allah ya ce a baki, ba kya son irin shi. Ke abin da aka gabanki duniya, ita ko duniya dungu take baka, bata baka hannu. Wallahi kana kamawa da an taɓa taya sai ta yi haka, sai hannunka ya kucci, shikenan baka da inda ka riƙa. Wannan bawan Allah ya shiga gona yana ta kuri. Qur'ani ya ce wa dakala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi. Ya shiga gonansa yana mai kallon kansa wata tsiya, yana alfahari. Qala, sai ya ce ma azunnu an tabi da hazihi abada. Yanzu wannan gonan ma wani ke min magana wai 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 in hatara ka gona ta, wannan gona za ta lalace? Ai wannan gona ba ta lalace har abada. Fadin wannan magana har ma ya ƙara da wata babbar magana, sai ya ce wa ma azunnu.
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Wai gonar shi ba za ta lalace ba. Sai ya ce kai ko tashin kiyama ma ba a yi, maganar tashin kiyama ba gaskiya ba ne. Kai a yi tashin kiyama, in aka yi tashin kiyama tun da babba nike nan dai babba nike, to ko lahira babban wuri aka ban wallah, wallahi babban masauki nike da shi. Wai kun gane wannan na kallon kai da wata ciya? Lokacin da yake wannan magana, bayan ya dawo abokin shi ya ci gaba da mai nasiha. Qala lahu sahibuhu.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Allah sarki malam mai wa'azi, Allah ya saka ma da alkhairi. Lokacin da mutumin nan ya dawo, abokinsa sai ya ce mashi, yana tattaunawa da shi, yanzu wane ka kafircewa Allah da ya halicce ka daga ƙasa, daga ɗigon maniyi ka zama mutum cikin mutane har kana yawo a bayan ƙasa? Bai kamata ka kafircewa Allah ba. Lakin na huwa Allahu rabbi, sai dai ni kam Allah shine ubangiji na, wala ushriku bihi bi rabbi ahada, ni ba zan yi shirka da Allah ba. Amma ina baka shawara, walaula iz dakalta jannataka, me yasa idan ka shiga gonanka ba za ka ce masha Allahu ba? In ka shiga gonanka kamata ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Wannan haka Allah ya so, abin da Allah ya so ya bani kenan, bani da ƙarfi ko dubara sai daga Allah. Abinda ya kamata ka faɗa kenan. In tara ni ana aƙalla minka malan wa walada, in kana ganin kai an mai kuɗi ni bani da kuɗi, kana da 'ya'ya ni bani da, bai kamata kana buga gaba ba. Mai buga gaba Allah baya barin ya wuce. Amma dai bari ka ji wata magana, fa asa rabbi.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Allahu akbar. Bawan Allah mai wa'azi ya ce fa asa rabbi, yana yiwa Ubangiji na an yi utiya ne khairan min jannatika, ya ba ni mafi alkhairi game da gonan da Allah ya baka. Wa yursil alaiha husbana minas sama, kai kuma gonanka Allah na iya aiko mai wani bala'i daga sama, gaba ɗaya gonan ya ƙone. Fatasbiha sa'idan zalqa, ta waye gari wato fako, abinda ke kanta gaba ɗaya ya lalace. Aw yusbiha ma'uha gauran, kuma karka mantawa ne wannan gonar taka fa tana amfani da ruwa ne, ruwa kuma daga ƙasa yake fitowa, ruwan kuma na Allah ne, ƙasa ta Allah ce, Allah na iya janye ruwan ya zama ya bushe babu ruwa. Gona in babu ruwa za ta rayu? Za ta rayu ba. Falan tastadi alahu dalaba, baka da inda zaka nemo ruwa ka ba gonanka. Yana nan yana tinkahu yana kuri, ai ba wanda ya isa, gona ta tana nan, duk bakin cikin da zaka yi sai dai ka mutu. Fa Allah ya ce wa uhida bi samarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha. Dare na yi Allah ya aiko wani bala'i, gaba ɗaya gonan ya ƙone duka, gaba ɗaya gonan da dabinan da inabin da ruwan da itacen da kayan gonan da komai gaba ɗaya ya ƙone, ba abin da ya rage. Gari ya waye, ya yi wanka, ya fito zai je gona ya duba, ko da ya zo sai gona ya ɓace mashi gaba ɗaya, wurin ya koma duhu ɗif, toka yake gani kawai sai habdi, ba abin da ya rage. Me ya ja mishi wannan? Alfahari, alfahari, bugun gaba ya yi. Ina maimaita muku, duk wanda ya buga gaba ya nuna shi wata tsiya yake, sai Allah ya gwada mai ƙarya yake yi, kowane ne shi. Wallahi kun ga Allah ran magashi da a ce ya haddace Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi tas tas, mu ce za mu yi wani karatu da shi, in ce ina bukatan ayoyi, ya ce duk ayar da ake buƙata a faɗa kawai. Kun ga wannan magana da ya faɗa, wallahi sai Allah ya kama shi, sai ya ja aya ta makale mashi. Saboda ɗaya Allah ya gwada mai Ƙur'ani nashi ne, kayan komi nashi ne, ba wanda ya isa wa Allah alfahari. Duk wanda ya buga gaba, wallahi sai Allah ya gwada mai ƙarya yake, ba kowa na ba. Shi yasa idan ke samu kanki cikin ni'ima, ki wa Allah godiya, ki gode wa Allah. Waɗanda kiga suna kuri, suna takama, suna nuna su wani abu ne, ki kalli ƙarshen rayuwarsu. Ina karuwai, yaya suke karewa? Karuwa, mafi yawanci matan da ke karuwanci fa ganin kansu suke su wani abu ne, su sun fi ƙarfin su je ɗakin wani su zauna shi shi kaɗai, sun fi ƙarfin haka. Saboda haka sai dai su je su tabin wannan, su bi wannan, wannan ya dangwala, wannan ma ya dangwala, wannan banzan ma ya dangwala, wannan banzan ma ya dangwala, su hau mota a yi nan ɗi, a dawo nan ɗi, a je wannan hotel a kwana. Kafin ta ankara shekaru sun yi nisa, waɗanda ke son ta a da yanzu ba su son ta. Ko ta dawo gida ta zauna, waɗanda suka neme ta a da ba wanda zai zo ya ce yana son ta. Mafi yawanci mata ba ku gane wannan. Dole sai ta je ta sayo mai, ta yi wannan shafe-shafe, ta yi wannan bleaching, ta liƙa wannan, ta manna wannan, ta sa wani abu a gira, ta sa wani abu a ido, gira ta zama tsirma tsirma kamar wasu ƙayayuwa. Wai dole sai ta yi kyau. Kuma shi ko man bleaching sai ya mai da ita tabbara baɗa, nan baki, nan ja, nan fari, ga ta nan dai ta zama wata iri. Da gani ka san ba farin Allah da Annabi ba ne, fari ne na ƙarya. To kai zaka nemo wannan ka kawo gida? Ta yi karuwanci ba, za ka kawo ta gida? Ba warinka ba ce, shekara ta 38, kai kuma shekara 25, za ka auro ta? Ka mutu, Allah ka mutu. Me ya ja mata wannan? Alfahari da kallon kanta wata tsiya. Ya kamata kina da kyau, Bahaushe ya ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka, haka Bahaushe ya ce. To wannan magana ta Bahaushe haka take. Duk abin da Allah ya baka, duk abin da Allah ya baka, baka yayi kawai. Mata nawa kuka sani da ba su haihuwa a nan garin? Kila akwai matar da ba ta haihuwa, ta kashe kuɗi, ta yi dubarun duk da za ta yi, Allah ya hana ta, don kayan Allah ne. Akwai wadda tana haihuwa Kafin ɗan ya gama, kamin ta yaye, ta samu wani ciki kuma. Ita ko ya dame ta, saboda kayan Allah ne, yadda ya so haka yake yi. Wata in ta haihu sai ta yaye, sai ta huta, sai ka ɗauka kamar ita ta tsara ma kanta, har da kuri take yi. To wallahi da ke buga gaba cewa ni sai na yaye, ina in samu ciki, Allah ma ya tsare ni, ai wallahi ban ma yadda. Ba dai mijin na kwanciya da ke ba, za ki ga dai kui ciki ya fito. To yanzu ya za a yi? Ki je ki sha ƙwaya, a yi allura, ya ki zubewa, dan sai Allah ya ga dama zai faɗi. Alfaharin da ke yi ne, yanzu ga ciki kuma ga goyo, na sama ya tsotsa, na ƙasa ma ya sha, ai ta wahala, ga laulayi, ga yawu, ga aiki, kila baki da kishiya, haka za ki tashi ki mai tuwo dole, in ya zo dole sai ya aje miki turmin zane na zubar da yawu. Haka za a zauna, ya koma yana kyamarki gaba ɗaya, kuma baki da dubara. Saboda haka Allah ya buga mana misalai na garuruwa da ƙasashe da suka kafirce ma ni'iman Allah. Allah ya basu cikin ni'ima, suka kafirce, suka yi alfahari akan abin da suke ganin kamar dubara su ce, sai Allah ya ƙwace ni'imar. Allah ya buga mana misali da Makka, ya buga mana misali da ƙasar Saba. Ƙasar Saba ƙasa ce wadda wata mata ke mulkin ƙasar, ana kiran matan Balkisa. Ko a tarihi kina jin ana cewa Balkisu mai gadon zinare. Wannan matar boyar Allah, da kafira ce, rana suke bauta ma da ita da mutanenta, amma ita ce shugaban ƙasa a wannan eriyar. Ta tare wani wuri, ta yi amfani da kuɗi da dukiya da masu ƙarfi, aka tare wani wuri, aka yi dogon gini, gini mai tsawo mai kauri, aka yi wani dam inda ruwa zai taru, aka hidda wata hadama inda za a yi kayan gona. Wallahi sai da Allah ya ba da labarin wannan abun a cikin Alkur'ani mai girma, sai da Allah ya ba da labari. Wannan alƙaryar tasu, wannan gonan, malamai suka ce saboda tsabar zaman lafiya da kwanciyar hankali da ni'ima, mace idan tana son ta je ta ɗebo mangoro da lemu da ayaba da gwaiba da wane ne wane ne, kwando take azawa ga kai kawai, sai ta shiga cikin lambu, da ta je ta zagayo, kafin ba ta taɓa ko guda, waɗanda suka nuna suna faɗowa, kafin ta hito kwanonta ya cika. Kuma babu kuda ko guda, babu sauro, ba kudan gindi, ba wani abin da zai ciji kowa. Haka Allah ya ba su ni'ima. Amma mutanen nan a ƙarshe suka kafirce ma ni'imar da Allah ya masu. Fa kafarat bi an'umillah. Allah madaukakin sarki ya ce suka kafirce ma ni'iman Allah, sai Allah ya jarabce su da yunwa da tsoro, aka kuma kwashe wannan kayan gonan, aka zuba yashi a inda kayan gona yake. Yanzu babu kayan gona, babu abinci, ga kuda, ga sauro, ga bala'i, ga tashin hankali, ga yunwa, abubuwa uncountable. Don haka abinda nake kiran mu da shi, da ni da ku, abinda kike ji a ranki na ke wata ce, ki cire shi a zuciyarki, sai ki samu zaman lafiya. Ki cire shi a ranki, ki ɗebe alfahari a zuciyarki. Wani mutum ya biyo yana tafiya, wani sahabi ya kalle shi, sahabin manzon Allah ya kalli wannan bawan Allah, sai ya ce mashi, wane, yaya gida? Ya ce gida lafiya, gaisuwa irin ta gadara. Ya ce habawa ne, ya kamata ka ɗauki kanka cikin mutane mana. Ya ce kai kai hattara, ka san da wanda kake magana kuwa? Ya ce na san wanda nake magana da shi mana. Da wa kake magana? Ya ce wanda nake magana da shi, wanda aka samu cikin ne da digon maniyi, kashi a cikin ciki ne. Wanda aka samu cikinsa da digon maniyi ya zama jini, ya zama tsoka, kuma kashi a cikin ciki ne yanzu haka, kuma zai mutu a sa cikin ƙasa, da shi nika magana. Sai jikin shi ya yi sanyi. Wani mutum wata rana, alkali ne, manzon Allah yana ba da labarin shi, gida gare shi, gida ya kera gida mai kyau, ga 'yan fada kewaye da gidan. Bawan Allah nan akwai wata tsohuwa bata da kowa, Allah sarki. Tsohuwan nan ta zo ta ɗan ɗaura zaninta a gefen gidan mutumin nan, take kwana nan, take wuni. In ta je ta yiwo bara ta dawo, nan take kwana. Mai gida ya dawo, yana dawowa ya ga wannan tsumma ɗan abubuwa da aka ɗaura, ya taka bene ya fara hawan leko. Ya ce wancan tsumma da nake gani gefen gida na waye?
Aka ce wata tsohuwa ce ya ce a kware mai, shi bai buƙatar wani like-like a gidan shi, kana zuwa bata mai gida, maza a share wurin. Aka kwashe, aka shashare, aka yi watsi da kayan. Tsohuwa ta dawo daga wurin bara, tana dawowa ta kalli ɗan ɗakin da take kwana, ɗan wani da tallafo an kware an jefar. Kun san abin da tsohuwa ta faɗa? Sai ta kalli sama ta ce, Allah, in ba ni nan kai baka nan ka bari an kai min ɓanna, don me za ka ƙyale a yi min ɓanna? Yanzu wa take wa faɗa? Su tsohuwa manya. A to wai isa yi wa Allah faɗa? Amma ku duba abin take gaya wa Allah, in ba ni nan kai baka nan, ya za ka ƙyale a kware mai inda nake kwana? Don me za ka ƙyale a bata min wuri? Don me? Wallahi tallahi Annabi Muhammad yana faɗin wannan magana, ya ce haka Allah ya turo delegation guda na mala'iku. Allah ya ce bai bukatan ganin gidan da mutanen da wurin, ana son a markaɗe su gaba ɗaya yanzu yanzu, saboda an taɓa tsohuwa guda ɗaya. Shi ko ya yi alfahari da gidan da Allah ya bashi. Gaba ɗaya haka dai ƙasa ta yanke, aka zubar da su a ƙasa, aka make wurin, aka shahe shi kamar ba a taɓa gida wurin ba. Suna can cikin ƙasa duka. Na gaya maku, da ke buga gaba to lokacin ki ya ƙare kawai. Kai wallahi ki fito cikin mutane ki ce ai kowa ya san ina da kyau, to ki jira hadari, wani matsala zai biyo baya. Yanzu kina ganin mashin ta kashe kenan, ya yanke, ya kwalhe haka, shikenan yanzu kyawun ya wuce ko bai wuce ba? Gode wa Allah da abin da ya baki. Kuma ba kuɗi ki bada ba, komai ki ba, ganin daman shi ne ya yi miki kawai. Amma jin kai da bugun gaba wallahi yana rushe ki yanzu yanzu. Ina maimaita mana duk da ana nuna mana lokaci. Waɗansu mata da yawa suna cikin ni'ima, mazan sun ɗauki nauyinsu, amma yadda suke ji a ransu ba haka suke so su samu ba. Ki kalli baya, wasu mata suna can su suke ci da kansu, sai ɗiyansu sun yi talla a samu ɗan abin da za a ci abinci, kuma sun yi hankuri sun zauna suna nan suna ta addu'a Allah ya kawo musu mafita. Ke a kawo miki shinkafa, a kawo dawa, a kawo gero, a ba da kuɗin cefane, a ba da, a kawo nama. Kila ma magana ake da mahauci kullum ya kawo kawai, ba sai ke ba sai kullum sai an kawo nama. Ki ci ki sha ki ƙoshi kuma ki kwanta inda ki ga dama, amma bai samun magana mai kyau. In an fito cikin yan uwa za a rataye wata shegiyar jikka ta ƙarya, ana tahiya ana wani maguɗe maguɗe ana kuri. In Allah ya ga dama sai ya kashe mijin, sai ki bar gidan, shikenan. Yanzu wa za ki aura? Ka san da mace ta baro gidan aure, miji ya sake ta, tana fuskantar matsala guda shida. Matsala guda shida sai dai gyaran Allah. Matsala ta farko, da ɗakin mijinki da kike kwana bisa katifa kike kwanciya wadda iyayenki suka sai miki, za ki kwanta a kanta ale ale ki bacci sai ke gaji. Yanzu katifar na naɗe ta za a yi, ke baro gidan mijin, ba kawo miki ita gida za a shi ɗaki kwanta ba. Dan keso uwarki za ta ba ki riƙa ajiyewa ƙofar ɗaki kina kwana. In ma gidanku babban gida ne, kila akwai ɗan ɗaki, a baki ɗan ɗaki guda, ba yadda ki kwanta a katifan nan don kake lalata ta. Aure zaki ba yadda, sai dai a baki ni ko ki riƙa shin da wani abu kina kwantawa wurin. In Allah ya tafi ke kina da matan yannai, kila ki riƙa kwana ɗakin wagga, in yayan ki ya koma can ki dawo nan, in ya dawo nan ai ta riƙa fasin fasin ana tsallake tsallake. Akwai daɗi cikin haka ai ko babu? Na biyu, ƙannanki da kike wasa da su a da, in sun tai gidanki can a gaisa, sannun ku sannu ya mama ya suwa ne, ki dan ba da kyauta a kai musu. Yanzu da ke koma an yi sati guda sun zama abokan faɗanki. Za ki ishe su, za su ishe ki, iyaye ma za su sa miki ido. Ke tsaya, mu irin buge-bugen nan ba mu saba da shi ba, ke to kina ta gwada musu ba ne. Allah da ya kawo miki miji ki aure, mu ke ishe mu wallahi. Sai ki ke koma kina ta tagumi. Wannan illa dole sai ta fuskance ki. Illa ta uku, da idan ke yi girki kwashewa kike ki sa a cikin kwano ki zauna ki ci sai ke yi nak ki sha fiya wata guda 5. Ki koma ɗaki ki kwanci ki. Yanzu an kwasa tuwo gidanku, kila ba uwar ki ɗaya ta ba, su kai su biyu ko su uku, yan miki za a yi, kila in baki koshi ba kina jin kunyan ki ce a ƙara mun. Dan dama dama in maman ki ke abinci a ranar kina dan samu kila ki dan laba a dan ƙara miki. Amma yanzu ke zama almajira sai an yan miki. Ba sai ko kuna gane wannan illar ba. Illa ta huɗu da zaki fuskanta, da kwantawa kike da ɗa namiji, mijinki ne. Mace babu inda take jin daɗin kwanciya kamar tana tare da mijinta, suna kwance a gado ɗaya.
Yanzu ke kaɗai ce, kila da ke da wata ƙauna ta ke ta shure ki, ki shure ta, ta aza miki ƙafa ki ture ta, ta juyo ta sake aza miki hannu ki mangare ta. Haka za a yi ta kwana har safe, takaici zalla. Nawa kenan? Na biyar, da kina gidan miji, in ki tambaye shi zan je anguwa, sai ki yi wanka, ki yi kwalliya, ki shafa abin da za ki shafa, ki tai wurin ƙawayenki, ki wuni can ki dawo. Yanzu da ke yi kwalliya sai an ce to ina ki? Na ga ke wani kwalliya, ina za kina? Wallahi sai an tambaye ki. To da gidan su Tumba ni so in tai. Tumbar da bata ma nan ta yi tahiya, ke baki binciken ko mutum na nan ko bai nan, ta ma yi tahiya, to ku samu wuri ki zauna, ko ina walla baki zuwa, kake ta ki ja mana wahala. Sai ki dawo ki zauna ki yi tagumi, wahala bisa wahala. Abu na shida, wato abu na shida ko? Abu na shida, wanke-wanke da abun da baki wankewa a can gidan miji a da, to yanzu sai an sake wanke shi a nan gida, ko ki so ko baki so ba. Haka za ki ga uwarki ta hito ko kuma kishiyar uwa, in ki haɗu da irin marasa tausayin nan, Ladidi ki ce da ab oh, can gidan miji haka aka saba da kwanci, to nan ba gidan, hito wallah, hito, taso, ban miki aiki kina kwance, taso. Sai ki taso ranki ɓaci kina tsoki, a tara miki kwanna guda 250 a ce sai ke wanke, a kwasu kayan yara a tara miki a ce wanke. Walla kina wanki kina kuka kina addu'a Allah ya kawo miki miji, miji ke dai ki bar gidan ga, saboda can yayi miki sauƙi. Kun gane abu shida da mace ke fuskanta? Akwai na bakwai. Abu na bakwai, in ba uwarki ɗaya a gidan ba, in dai ba mahaifiyarki ɗaya gidan ba, wasu mata, akwai wasu mata ƙila wallahi kafin ki samu ɗinki da za a yi miki ɗinki ki sa a jiki, in ba uwarki sana'a take ba, wallahi sai dai na da ya ƙare. To wa zai ɗinka ya kawo maki? Uba na kokuwan ya sai mu uwayenki, ya ina ruwan shi da ke? Ki dai ci tuwo in kina ci, in baki ci kuma ki bari, kuma tuwon masara ne miyar kuka. Eh mana, a cika kuɗi ya ɓaci, in ki haɗa sai ke runce ido, da kuma kullun da nama. Abin da ya fito da ke alfahari, abin da ya fito da ke rashin godewa, yanzu gashi ke faɗa cikin wata wahala. Ƙasan mata da bugun gaba suke alfahari. Allah ramma. Wani bawan Allah ne yake aure da wata ya uban kuri da jin kai. Kullun shinkafa, kullun shinkafa, kullun shinkafa da wake da taliya da makaroni. Ranar da sai ya ga dawa ya ce kai, bari sai matar shi dawa da ya dan canja. Sai so buhun dawa ya kawo. Yana gaban mai baro na bi ya dawo daga kasuwa. Tana kallon shi, kun san abin da ta ce mashi? Wai wa ya kawo ma dawa? Ya aje jakuna a nan gidan ne masu cin dawa? Kun ji abin da ta ce mashi ko? Wannan magana ta faɗa ta soki zuciyar shi, sai ya haɗe ta kawai. Ya ce ba komai, mai baro aje nan, sai ya aje ya sallame shi sai ya wuce. Gobe da safe ya yi wanka, tun da safe ya yi wanka zai fita, sai ya kira mai baro. Ya ɗauko mai baro ya sa buhun dawa ciki, sai ya shiga gaban mai baro ya bi shi sai gidansu. Gidan suwa? Gidan ita wannan da ta ce jakuna aka kawo, ita su ba jakai ba ne ba su cin dawa. Yana zuwa ya sallama, babanta ya fito. Ah, wane ya ce lafiya lau baba, wallahi abubuwa ne suka ɗan yi abin nan, shi na gare buhun dawa gashi ni dan so don ya ce Allah sarki, Allah sarki, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka. Wallahi da ka gani na fito ga da ka sallama, ina ta tunanin ina zan samu naci, wallahi ko sisi ban da shi, ko sisi ba mu da abin da za mu ce, wallahi tallahi. Allah ya maka, Allah sarki, ashe suriki na taimakon suriki, Allah sarki, Allah ya saka maka da sai waje da kuka. Aka ce, ya ce a shiga da buhun dawa daga ciki, aka shiga da shi, ya ciro 2000 ya bashi. Ya ce har da kuɗi, sai ya ƙara fashewa da kuka. Uwa ta fito, Allah sarki, Allah ya maka albarka ɗan ɗa, Allah ya saka ma da alheri, Allah sarki, ikon Allah, ikon Allah. Ana ta mamaki, ya wuce kawai. Ya tai kasuwa ya dawo, sai ta tambaye shi, wai buhun dawa nan da ka ɗauka ɗazu ina ka kai shi? Ya ce to ina ruwanki kuma, ina ruwanki? Ta ce a to ai na ga ka hita da shi, ka kawo ka hita da shi, shi yasa na tambaye ka. Ya ce ke ce an kawo ma jakuna, shi yasa na kai ma wasu jakuna don su samu abinci. Ai kamata dinu tudan ko?
Bayan kwana 2 sai ta ce tana son ta je gida ta ga iyayen. Ya ɗan yi sai kayan provision yake saidawa, ɗan tireda ne, ya haɗa su man shafawa da sabulu da wani, ya cika mata leda, ya ce gashi nan a kai musu. Ita ta kama hanya ta je gida, suka gaisa. Baban ya taso, "Wance, ki riƙe mijinki hannu biyu, ki yi mai biyayya, ki yi mai da'a, ki zamanto diyar ƙwarai. Bawan Allah ne ya taimake mu. Wallahi ranar nan ko sisi bana da shi, sai gashi ya kawo mana buhun dawa." Sai ta soke kai har da kuɗi 2000. Tadda kanki, gaskiya naka gaya miki, wallahi tallahi dan nan dan ƙwarai na, Allah dai ya mai albarka. Ta ce amin. Bayan an gama chatting, ta taso ta dawo gida, ta zo bisa kujera ta yi zaune, ta yi tagumi, tana jiran shi ya dawo. Yana dawowa ya sallama, ta ƙi karɓawa. Ya ce, "A lafiya, me faru?" Ta ce, "Wato uwaye na su jakuna, su ne ka kai ma dawa ranar ka zo kana gaya maka kai ma wasu jakuna." Ya ce, "To abin da kice kenan, na san gidanku ba gidan kowa ba ne, ba su da komai, ba kowa na ba, amma dan ke samu na riƙe ki hannu biyu, in kawo miki wannan, in kawo miki wannan, yanzu alfahari kike mu wai an kawo mu jakuna dawa. Yasa ni gwada miki akwai jakkan da suka fi mu zama jakkai, shi yasa ni kai musu dawa. In baki iya zama da ni kuma in baki takarda, in baki red cards." Allah sa kun gane Hausar. Babban abin da ke cutar da ku kenan, bugun gaba da alfahari. Ke ba kowa ba, ke samu an riƙe ki hannu biyu, gidanku ba kowa ba, ke samu miji na kula da ke, ki riƙe shi hannu biyu, kuma ke zama shaidaniya. In ke ta ke san ko hannun wa zaki je? Shine abu na takwas da ban gaya muku ba. Mace in tana gidansu bar san hannun wa za ta faɗa ba. Ki san hannun wa za ki faɗa ba. Kila ma ki faɗa hannun ɗan kidnapping, yayi kidnapping ɗin ke ce kina hannun wani, uwayen ki sakai kuɗi, kuma mata ta kike, a ci gaba da bala'i. Kila ki faɗa dan hannun ɗan mafiya. Kila ki faɗa hannun kullum sai ya miki bulala 20 da mari 8 sannan ya wuce. Kuma Allah ya liƙa miki so ne baki rabuwa da shi. Kila ki faɗa hannun wanda sai ke je ke kwadago, sai ke yi gadaka ki samu na hura. Da kuma ci da ke ake, komi yi miki ake yi. Allah kai mana gafara. So da dai wannan shine darasin mu na yau. Alfahari, to ƙarshen mai alfahari shine rushewa. Matukar kana yin alfahari sai Allah ya rushe ka. Allah ka raba mu da alfahari. Abinda muka ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka samu, Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa.